Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 178. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, mai yahdillahu fa huwal muhtadi, wadda Allah ya shiryas da shi shine shiryayye. Wa mai yudlil, wadda Allah ya batar da shi, Allah ya tsare mu, fa ulaika humul khasirun. To waɗannan kuma su ne asarar. Dukkan abin da zai biyo bayan matsaya da Allah subhanahu wata'ala zai ba wa bawa yana alaƙa da ilimin Allah game da wannan bawa. Ba wani wadda Allah ke tilasta mishi ya mai biyayya ko ya tilasta mishi halaka a kansa. Ko cewa da ake yi abin da aka rubuta akan bawa, duk abin da aka rubuta akan bawa an rubuta shi ne bisa ilimin Allah, ba wai Allah ya rubuta mishi shi halakakke ba ne. Amma Allah ya san za ka bi shi ko ba da ka bi shi ba, da ka yi daidai ko ba da ka yi daidai ba. Domin bai kamata sai halinka ya bayyana kafin Allah a ce ya sani ba. Mu ne muna rayuwa da kai, idan wani abu ya bayyana sai a ce ashe wani haka yake. To bai kamata a ce Allah ma haka yake fahimtar ka ba. Ya san ka ciki da bai, saboda haka in za ka yi da'a za ka yi biyayya ya sani, in ba za ka yi biyayya ba ya sani. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi farkon aya ta 179. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane domin jahannama. Allah ya ce makomar su wuta. Kamar wani ne ya ce Allah, to me yasa kai haka? Sai ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ya ce suna da zukata, suna da kwakwale, suna da hankula da muka kintsa musu. Allah ya ce la ya'qiluna biha, amma ba su hankalta da hankulansu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ce kuma suna da idan duna amma ba sa gani irin ganin ɗaukar izina da idan dunansu. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce suna da kunnuwa amma ba su ji ji irin na ɗaukan izina. Ula'ika kal an'ami. Allah ya ce irin waɗannan mutanen kamar dabbobin gida suke. Sai ya siffanta su da al'an'am, shine irin tinkiya, akuya, raƙumi, saniya. Domin ko cikin dabbobi waɗannan su suka fi rashin kan gado. Su ne kaɗai mutum zai sa guda 100 a gabansa ya kaɗa su. Baka isa ka kaɗa namun daji a gaba ka sa su a gaba. To da Allah ya zo kwatanta su da dabbobi sai ya kwatanta su da al'an'am, dabbobin gida. Sai ce balhum adal. Allah ce kai waɗannan mutanen sun fi dabbobin gida lalacewa da taɓarɓarewa. Ula'ika humul gafilun. Allah ce waɗannan su ne rafkanannu a rayuwa. Me ya ja musu wannan mummunar sifar? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ce suna da zukata amma ba su hankalta. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Allah ya ce kuma suna da idan duna ba sa gani. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce suna da kunnuwa amma ba su ji. Duk abin da muka faɗan nan akwai abin da tinkiya ba ta da shi? Tana da zuciya, tana da ƙwaƙwalwa, amma baya mata amfani.
Tana ji, ko kyanwa wannan ma'abucinta in ya kira ta tana ji. Mai kiwo in ya kira dabbobinsa suna ji, in ya musu ishara ya ce a tafi za su tafi. Amma jin ba mai amfani ba ne, jin ba na ɗaukan izina ba. A Suratul Furqan ya ce am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون.
In hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila.
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah ya ce am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun. Allah ya ce kana zato ne mafi yawan waɗannan kafirai, Allah ya ce suna ji ko suna fahimta? In hum illa kal an'am. Allah ya ce ai ba wani abu ba ne su face dabbobin gida. Bal hum adallu sabila. Allah ya ce sun fi dabbobin gida taɓarɓarewa da rashin kan gado. Wannan fa mutane ne, mutane ne Allah yake cewa kamar tumaki suke, sai kuma ya ce sun ma fi tumaki lalacewa. Ba karya hula ko tuka mota ke nuna mutum mai hankali ba. Ba iya sa kaya shi ke nuna mutum na da hankali ba. Ɗaukar izina, duk abin da ka san hankali ke da shi, to daga cikin ƙaramin aikin hankali shine iya bambance maka cin abinci a cikin ayyukansa. Domin neman abinci, aikin ma tana tafiya neman abinci. Idan basirarka ta ƙare a neman abinci, me bambancinka da ragonka? Baka ganin tinkiya takan je inji inda ake ajiye hatsi ta kafa kai ta dinga damƙa, wata ma ana dukanta ba za ta ɗaga kai ba, ta san inda za ta samu abinci ko ba ta sani ba. Haka za ka ga zaki ko damisa ya yi kwanto, in ya ga abin da zai farauta ya kuma tashi ya bi shi ya kama. Kenan neman abinci hankali ke kawo shi. Kyanwa ta san yadda za ta yi kwanto ita ma ta kama abinci. To amma hankalin yana aiki. Daga cikin ai amfanin gani wannan da muke gani, ina ganin ka kana gani na, ƙaramin aikinsa shine ka ganni in ganka. Amma gani an yi shi ne don ɗaukan izina. Wannan ji da nake in yi magana ku ji, ku yi magana na ji, a cikin amfanin ji shine mafi ƙaranci. Ji an yi shi ne don ɗaukan izina. Shi yasa idan aka tura yaro makaranta ya ƙi zuwa, ko aka aike shi ya je ya zauna, sai a ce wane baka ji, kana jin maganar da baban yake faɗa ne? Bayi ji, baya ɗaukan abin da ake gaya mishi. To jin wannan surutu da kake yake jin aikin banza ne. Ɗaukan izina daga abin da ake gaya mishi a furucin da ake gaya mishi, wannan shine ji. Amma in jin ba za a ɗauki izina a ciki ba, kawai wannan surutun za a ji, ya zama jin banza. Iyaye sai su ajiye ɗa su ce yanzu kai baka ga abin da yake faruwa da wani ba, wani ɗan shaye-shaye ne an kama shi an tsare shi, wani ya je ya shiga sara suka, wata ta bi maza abin ya ɓaci, Allah ya sauwaƙe. Sai a ce yanzu ke baki ganin abin da ya faru da wacce ce? Yanzu kai baka ganin abin da ya faru da wani ne? Ai da ka sani abin da za ka samu abin da ya faru da wani ma ya riga babansa jin labari. Amma baban yake ce mishi baka ganin abin da ya faru da wani ne? To ba ana nufin baka ga lokacin da 'yan sanda suka kama shi ba, ba za ka ɗauki darasi da abin da ya faru da wani ba. To in za ka ga abubuwa amma ba za ka ɗauki darasi ba, ganin ka ganin banza ne, jin ka jin banza ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan ka ga abu ya faru, tunda Allah ya ma baiwan ka ga faruwarsa, to ka ɗauki darasi a cikinsa. Idan ka ji wani abu ya faru, jin wannan abun ya baka darasi. Amma in amfanin jin ka tarkata surutan banza ne, to ji bai da amfani, kuma bai zai maka rana ba, ganinka bai zai maka rana ba. To dalilin da yasa Allah ya ce waɗannan da aka halicce su don jahannama, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata, an ba su tunani, Allah ya ce amma ba su amfana da tunani, ba su fahimta da shi. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idan duna, Allah ya ce amma ba su gani da idon.
Ganin da bai baka izina ba, ai ganin bai yi amfani ba. Walahum adhanun la yasma'una biha. Allah ya ce kuma suna da kunnuwa amma ba su ji da kunnuwansu, domin shi ka'idar Allah sami'ina wa ata'ana, ka ji ka bi, in baka bi ba abun Allah baka ji ba. Sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi, in ka ji baka bi ba to baka ji ba. Wala takunu kallazina qalu sami'ina wa hum la yasma'un.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'ina, kar ku zam irin waɗanda suka ce mun ji wa hum la yasma'un. Allah ya ce alali ba su ji ba. Yahudawa suka ce ma Annabi Musa sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. To in baka ji ba, inda za a ajiye ka kai ɗayanka amma tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha a sauke maka har nasu kai kaɗai, in baka bi ba to baka ji ba. Ji ba shi da amfani in ba da ka yi aiki da abin da ka ji ba. Jama'a muna fahimta? Wannan shine ji, wannan shine gani. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, Allah ya ce yanzu bayi ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce domin su samu zukata da za su yi tunani da shi. Ka kewaya, Allah ya ce ka je ka ga darasi, ka je makabarta a nuna ma kabarin mai kuɗin garinku, a nuna ma kabarin tsohon gwamnanku, a nuna ma kabarin babban wananku, ka gani. Allah ce fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, don ka samu zuciya, su samu zuciya wadda da su yi tunani da ita. Au adhanun yasma'una biha, ko su samu ji, kunnuwan da za su ji da su, yasma'una biha, wadda za su ji ji mai amfani. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce ba gani wannan in ya makance shine mutum ya tozarta ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce gani na zuciya, basira, Allah ya ce ita ce in ta makance mutum ya makance.
Allahu akbar.
Amma don ƙwayan idonsa ya makance, in ba mai macaccen zuciya ba ne zai ribaci duniya da lahira. Amma in zuciya ta makance, to nan kuma ganin ido ba zai yi amfani ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abin da ake buƙata ɗaukan izina, ɗaukan izina. Ana mana taɗi, wani ɗan siyasa ne lokacin da gwamnatinsu take ci ya sayi ƙaddarori, gidaje, ya sayi filaye, ya sayi, da gwamnatinsu ta faɗi to sai kama ƙaddarorin yana ta sayarwa. To sai abokinsa kuma wadda yanzu gwamnatinsu ne take ci, 'yan adawa kenan sun kafa gwamnati, shi kuma sai ya zo sayan gidan abokinsa da gwamnatinsu ta faɗi, sai ya mishi wani tayin walakanci, sai ya ce mishi wani ka saya da daraja, saboda kai ma in ka zo sayarwa a saya da daraja. Zai sayar ko bai sayar ba? To ka dinga ɗaukan izina. Duk waɗanda yanzu ake walagigi da su ɗinnan, su suka yi ta walagigi da wasu a baya. Akwai wadda yau an addabe shi, an tarnake shi a baya, ko minista ne ya zo ganinsa ba zai samu ganin shi ba sai ya ga dama. Yanzu kuma kurata ne suke walagigi da shi. Su ma waɗanda suke walagigi da mutanen yau za ta iso kansu ko ba za ta iso ba? To ka dinga ɗaukan izina a rayuwa, ka dinga ɗaukan izina a rayuwa. Duk dama, duk dama, Annabi ya ce ba abinda Allah ya taɓa ɗagawa a duniya bai sauke shi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk abinda aka ɗaga shi, Annabi ya ce Allah sai ya sauke shi ƙasa. Jama'a mun fahimta? To wannan shine ji, ji da yake amfani. Allah ya bada labarin Adawa da Samudawa da sauran al'ummomin da suka wuce. Walakad makkannahum Fi ma in makkannakum fihi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا.
Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan.
وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء.
Idh kanu yajhaduna bi ayati
إذا كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su dama a bayan ƙasa irin damar da ku ba mu ba ku ba. Allah na gaya wa mutanen Makka. Adawa sun samu dama sun kafu a bayan ƙasa. Samudawa sun samu dama sun kafu a bayan ƙasa. Fir'auna ya samu dama ya kafu a bayan ƙasa da dukkan waɗanda suka biyo su baya. Fi ma in makkannakum fihi, Allah ce damar da ku ba mu ba ku ba. Sai ce waje alna lakum sam'an wa absaran wa af'idatan. Allah ce mun ba su ji, mun ba su gani, mun ba su zuciya da da su yi tunani da ita. Allah ce fama a gana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in. Allah ce amma da jinsu da ganinsu da tunaninsu bai amfane su da komai ba, in ji Allah. Haka suka ƙare a lalace. Haka suka ƙare a lalace. Saboda haka zuciya da Allah ya baka ka yi tunani da ita, hankali da Allah ya baka ka yi tunani da shi, ai baiwa ce. In dai ya taƙaita, hankalin ya taƙaita akan maganan bin mata ne, to me bambancinka da taure? Haka ne. Me bambancinka da rago? Babu. Ya kamata ka fahimci tun da kai ba dabba ba ne irinsu, to me bambanta ka da su?
Allahu akbar.
Abin da ya kamata kenan ka dinga bambancewa. Su ma suna saduwa, suna haihuwa. To yanzu ya kamata a ce saboda wannan aka baka hankali? Da Allah ya ce balhum adal, ai waɗannan sun fi waɗannan dabbobin lalacewa da taɓarɓarewa, saboda su tuntuni dama ba a ba su wannan damar ba. Su dama ba a ba su wannan daman ba, ba a ce a samu likitoci a cikinsu ba, ba a ce a samu harkan technology a cikinsu ba. Kai ne aka baka wannan daman ka yi hadda, ka yi fassara, ka yi karatu, ka ji. Su dama tumaki ba a ba su ba. Ashe in ka zama kamar su kuwa, ai ka fi su lalacewa. In kuma ka taƙaita a irin abun da suka taƙaita, ai ka fi su lalacewa.
Allahu akbar.
Saboda kullum ya zama kana godiya ma Allah bisa hankali da ji da gani da ya baka. Amfani da hankalinka, amfani da jinka da ganinka shine ɗaukan izina daga gare su. ‘Yan wuta suke faɗa suna cikin wuta, wa ƙalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa ƙalu, suka ce, law kunna nasma'u aw na'qilu, suka ce inda a duniya mun ji mun hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama 'yan wutan sa'ir ba. To da suka ce wa qalu law kunna nasma'u, inda muna ji, ka ɗauka duk kurame ne? Jin ne kawai ba na ɗaukan izina ba ne. Jin ne ba na ɗaukan izina ba ne. Hankalin da aka ba su ba mai amfani ba ne, bai amfane su ba. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Da yawa munafukai zaka ga a cikin Alqur'ani Allah yana ce musu summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Summun kurame ne, bukumun bebaye ne, umuyun makafi ne. Ka ɗauka da sanda suke tafiya? Ba sa hankalta ne. Ina hankali ga mutumin da a jikin kwalin taba su masu taban sun ce tana cutarwa, su masu taban sun ce tana cutarwa, likitoci sun ce tana cutarwa, malamai sun ce tana cutarwa, amma har yanzu yana kunnawa ya sha. Yanzu akwai hankali ana? Su masu taban a jikin kwalin taban sun rubuta tana da hatsari ma lafiyarka, likitoci sun ce tana da hatsari a lafiyarka, malamai sun yi fatawa haramun ne, Kuma mutum ya koma ya je ya kunna ya sha. Yanzu yana da hankali? Ba hankali. Ibn al-Qayyim ce dama hankali waɗansu rukunai ne guda huɗu. Rukunin farko shine hankalin ya iya bambance maka abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Ya zama hankalinka zai iya rabe maka waɗannan. Duk abin da ka kalla, hankalin zai iya nuna maka wannan na cutarwa, wannan baya cutarwa. Me yasa ake ce ma yaro bayi da hankali? Saboda bayi iya bambance zuwa makaranta da zuwa wasa. Wata ma sai ya fifita wasan akan zuwa makaranta, to bayi da hankali kenan. Ƙa'idar hankali ya zam zai iya bambancewa mai hankalin abu kaza na da cutarwa, abu kaza bayi da cutarwa. Me yasa mahaukaci ake cewa bayi da hankali? Domin ba iya rarrabewa. Zai iya je ya zauna a inda zai cutar da shi, zai iya zuwa ya kwana a inda zai cutar da shi, zai iya cin abin da zai iya cutar da shi. To idan hankalinka ya iya rabe maka waɗannan biyun, yanzu zai rabe maka ga abin da yake cutarwa, ga abin da yake amfanarwa. Ka samu matakin farko na hankali. Na biyu, hankalin kuma zai iya ture ka daga abin da zai cutar ya ja ka zuwa ga abin da zai amfanar. In bai zai iya ba, har yanzu baka da hankali. Ko da kuma ka iya gane abu kaza na cutarwa, abu kaza na amfanarwa, amma kuma hankalin kan bai sa ka bar abin da yake cutarwan ba, kuma bai kai ka zuwa ga abun da yake amfanarwan ba, to har yanzu hankalinka bai zama hankali ba. Saboda haka dole sai ka iya rarrabe tsakanin abun da yake cutarwa da abun da yake amfanarwa, sannan kuma ka iya guje ma abin da yake cutarwan, ka tafi zuwa ga abun da yake amfanarwa, to sai a ce wani ya mallaki hankalinsa. Jama'a mun fahimta? To da Allah yake ce musu kurame ne, bebaye ne, makafi ne, ba wai sanda suke tafiya da shi saboda makanta ba, ganin kawai ganin banza ne, bayi da amfani. Gani idan ya kare a kallon series, gani mai amfani ne? Ganin ka ya kare a kallon fina-finai, gani ya kare a kallon ƙwallo, gani ya kare a kallon waɗannan, duk abin da yake da izina a rayuwa, ganin ba zai amfanar da kai ba, ai bai zama amfani ba, bai zama gani mai amfani ba. To abin da Allah ke magana shine hankalin da ya baka ka yi amfani da shi ka yi tunani, gani da ya baka ka yi amfani da ganin ka ɗauki izina, ji da ya baka ya zama maka izina. Jama'a mun fahimta? Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su da fahimta da zukatansu. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, Allah ce suna da idanduna amma ba su gani da idandunan. Ai mun gane ganin da ake magana. Walahum adhanun, suna da kunnuwa, Allah ce amma ba su ji da kunnuwan. Ai mun ga me, mun fahimci me jin. Allah ce ula'ika kal an'ami, Allah ce waɗannan kamar dabbobin gida suke, balhum adal, Allah ce sun mafi dabbobin gida lalacewa, ula'ika humul gafilun, Allah ce waɗannan su ne rafkanan. To sai Allah ya ce
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye mafiya kyau. A wata riwaya ya ce Allah na da waɗansu sunaye guda 99, duk wadda ya kiyaye su, ya san su, ya yi aiki da su, shine ma'anan man a hasaha, ba wai wadda ya haddace su ba kawai. Wadda ya kiyaye su, ya san sunan, ya kuma ba ma sunan hakkinsa, annabi ya ce ɗan aljanna ne. Kamar kai ne a cikin sunayen Allah, ka san daga cikin sunayen akwai arrazzaku, mai azurtawa, amma sai ka je kana satan kayan mutane. To yanzu dai ka yadda Allah arrazzaku ne, amma aikinka ya warware yannan yaddar.
Inda ka yarda shi mai azurtawa ne, ba za ka je ka yi sata ba. Yanzu aikinka ya warware ma'anar cewa Allah ar-razzaqu, ya warware ma'anar Allah ar-raziqu. Jama'a, mun fahimta? Daga cikin sunayensa akwai alwahabu, mai baiwa, mai kyauta ya ƙara. Sai ka tafi wajen boka ko wani harkan tsafe-tsafe, yanzu baka yadda Allah alwahabu ba ne, baka yadda Allah alwahabu ba ne. Man ahsaha shine ka san Allah kaza ne, kuma ka karɓi abun haka ne, shine baka ɗau wannan kujerar ka ba ma wani ba. To wannan ka kiyaye sunan, kuma sakamakon ka gidan aljanna. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau, fa da uhu biha, Allah ce ku roƙe shi da su. Daga cikin sunayensa akwai al-ghafur, sai ka ce Allahumma gfirli. Ar-rahim, Allahumma arhamni. Ar-razzaq, Allahumma arzuqni. Ka kira sunan. Yana daga cikin abin da ake so in za ka roƙi Allah, ka ɗauki wani suna daga cikin sunayen da ya dace da bukatarka, ka roƙe shi da wannan su. Domin shi duk inda ka ga sunan, sunan yana ɗauke da sifar kuma bisa kamala ta kowace fiska.
Na'am. Na'am.
A cikin bayi ne, a cikin 'yan adam ne za ka samu sunan mutum Salihu, ko mace a ce mata Salaha. Yawa, ai ka san Salaha, to mai ka same ta masifaffiya. Kaga yanzu sunan bai dace da mai sunan ba. To shi Allah duk sunan da ka ji, abun da ka jin akwai shi kuma ana aiwatar da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar a cewa mutum Ahmad, first class, abun yabo kenan. To kuma sai ka samu na shan sigari, kaga bai dace da sunansa ba. Shi ɗan adam zaka iya samunsa da suna, amma ma'anar sunan babu. To shi Allah duk inda ka ji sunan akwai abun. In an ce arrazzaku, akwai arzikin kuma ana bayarwa. An babbayar ma. In an ce algafaru ko algafuru, mai gafara, akwai gafaran kuma ana yin gafara. Allah ce to ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Yanzu akwai abin da aka rage wa mutum wajen alaƙa da Allah? Sunayensa ya bayar, ya ce ku roƙe shi da waɗannan sunaye. Ku yi tawassuli da waɗannan sunaye, zai biya muku buƙata. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Allah ce ku rabu da waɗanda suke ilhadi cikin sunayen Allah, a kautar da su, a bauɗar da su, ko a kore su, ko a tsagi sunayen a raɗa ma waɗansu koma bayan Allah. Waɗansu malamai suka ce ai Lata sun ciro sunan ne daga Allahu, Uzza sun ciro shi ne daga Al'azizu, Manata sun ciro shi ne daga Almannan. To wannan ilhadi ne. Ko a kore sunan ko a kore sifa da take cikin sunan. Da yawa waɗannan sunayen Allah, 'yan bidi'a sun kokkore waɗansu sifofi da suke cikin sunayen. To duk abin da kaga ya tabbata ga Allah, ka tabbatar ma Allah kayansa. Abin da annabinsa ya tabbatar mishi, ka tabbatar mishi da kayansa. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, za a saka musu da abin da suke aikatawa. To sai Allah ya ce,
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun. Allah ya ce daga cikin bayi da muka halitta akwai wata jama'a, wasu mutane, yahduna bil haqqi, suna shiriya kuma suna shiryaswa bil haqqi, da gaskiya, wa bihi ya'dilun. Allah ce da shi kuma suke adalci. A baya mun karanta irin wannan aya game da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce to kuma cikin wannan al'ummar akwai jama'ar da suke tsaye wajen shiryas da mutane Zuwa ga gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da shi suke adalci wajen hukunci tsakanin bayin Allah. Wallazina kazzabu bi ayatina, Allah ya ce waɗanda suke ƙaryata ayoyin mu, sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Allah ya ce za mu yi musu talala ta inda ba su sani ba. Yana daga cikin masifa mafi girma da ɗan adam zai samu kansa shine Ubangiji ya mishi talala. Mutum na fadawa talalar Allah ne lokacin da ya zan bayiji, lokacin da ya biye mason zuciyarsa, lokacin da ya biye mason zuciyarsa. Shi Allah, duk alaƙar da za ka yi da Ubangijinka, in dai ba fushi ya yi da kai ba, ka yi godiya ma Allah. Idan talauci ne, ya jarabci annabawansa da manzanninsa, kaga kenan ba ƙiyayya take sa ya jarabce ka da talauci. Idan jinya ne, ya jarabci annabawansa. Annabi Ayyub shekara da shekaru ya kwashe a jinya, ashe kaga ba ƙiyayya ba ce. To kuma duk abin da zai baka na jin daɗin rayuwar duniya, idan fushi ya yi da kai, to ka yi asara. Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suke ƙaryata ayoyin mu, sanastadrijuhum, Allah ce da sannu za mu yi musu talala, min haisu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba. Wa umli lahum, Allah ya ce ina jinkirta musu ne, ana bin su sannu sannu ne. Inna kaidi matin, Allah ce kaidi na da ƙarfi, ban taɓa farma wani, inji Allah, kuma ya tsallake ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi innama huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana ba wa bawa abin da yake so a rayuwar duniya, bawan kuma yana kan sabon Allah, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Idan kaga Allah yana ba ma bawa abin da bawan yake so, yana fantamawa, yana walwalawa, amma kuma akan saba ma Allah yake, annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi, zai fada wannan ramin. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Al'ummomin da suka shuɗe an musu wa'azi, duk abin da ya kamata a yi na nusar da su an yi, suka bice. Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi. Kasan shi Allah hanzarinsa a kanka shine a maka wa'azi, iya excuse da za a baka kenan. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba za mu azabtar da wani ba sai an mai wa'azi. An gaya maka tauye lokaci wajen zuwa aiki ko rage lokaci kafin a tashi a aiki laifi ne, to an wuce ka a wajen Allah. Yanzu ka jira karɓan sakamako in baka gyara ba. Tauye mudu ga matsayinsa, ka ji? Eh, ka ji. Domin za a tambaye ka ranar alkiyama, ka taɓa ji? Eh. Sai a ce to a hukunta ka. Falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka mance suka yi watsi da abin da aka musu wa'azi da shi, Allah ya ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofofin komai, kawai arziki da walwala da komai kawai sai yi ta zuwa. Wani sutura Allah zai mishi, bashi gida, a bashi mota. Yana samun motan, to motan ta zama ta ɗaukan matan banza. Eh, kaga ai yayi butulci, yayi butulci. Eh, Allah ya mishi ni'ima, shi kuma yanzu dan da ni'imar da Allah ya mishi zai yi tukuici ma Allah da saba mishi.
Falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar komai, hatta idza farihu bima utu. Allah ce sai da suka yi farin ciki, aka yi alfahari da abin da aka ba su, akaznahum bagatatan. Allah ce sai muka damƙe su kwatsam. Ana cikin wannan abun kawai sai ka ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yau kuma yallaɓai za a yi kwanan kabari.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, za a yi kwanan kabari. Allah ce sai mu zo musu kwatsam. To akwai talala da Allah ke ma bawa. In har ka ga bawa akan saɓon Allah kana fantamawa yadda kake so, kuma kana kan saba ma Allah, to kai sauri ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah. Za a far maka baka ankara ba. Allah ya ce sanastadrijuhum min haisu la ya'lamu. Za mu yi musu istidraji ta inda ba su sani ba. Ba abin da aka ma Fir'auna ba kenan? Sai da ya shiga har wuya, inda ya isan damar duka ta wuce. Damar duka ta wuce. Allah ya samu dace. Wa umli lahum inna kaidi matin. To sai Allah ya ce
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru, Allah ya ce ba za su zauna su yi nazari su yi tunani ba, ma bi sahibihim min jinna, wannan sahibinsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da hauka? Waɗansu ce mishi suka yi mahaukaci ne. A inna latariku alihatina li sha'irin majnun.
أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
A inna latariku alihatina, suka ce ma bar ababen bautan mu li sha'irin majnun saboda wani mawaki mahaukaci. Allah ya ce ba mahaukaci ne, bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. To haka suka yi ta jifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce musu ku yi nazari dai da kyau, ai mahaukaci ba zai iya wannan aikin ba. Aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, rayuwarsa da yadda rayuwar ta kasance, ba yadda za a yi wadda ba a mishi wahayi yayi wannan abu. Ba zai taɓa yi ba. Ba a taɓa irin wannan mutumin ba, duk kaifin basirarsa, duk kaifin basirarsa, duk baiwar da Allah ya mishi, in dai ba wahayi ake mishi ba, wallahi bai isa ya zo da irin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Ba zai yiwu ba. Abun kasan kawai harkar wahayi. Yanzu duk karatuttukan nan da muke, duk karatuttukan nan da muke, shi ya zo da su. Yanzu waɗannan ababa da muke karantawa, a ce wani farar hula ne kawai ya zauna ya shirya shi? Ba zai yiwu ba. Wahayi ne daga Allah. Wahayi ne daga Allah. Bisa ɗabi'a, duk magana in ba ta Allah ba ce, ɗaya daga cikin gajiyawarta shine ƙosarwa. Yanzu baka isa ka sayi jarida ka karanta yau, gobe jibi ka sake karantawa, ka yi sati biyu kana karantawa, kuma ka sake karantawa a daɗin rai ba. Ba zai yiwu ba. To Alƙur'ani ne kawai yake da wannan. A karanta Suratu Yusuf ka ji, in wani ma ya ɗauko karatun ka ji ta sake shiga, in ka sake jin ƙira'ar wani ka sake shiga. Yanzu yadda arma ke karatun yana karanta ka ji suna ta To idan an karanta magana jari haka za ka ji? Ba zai yiwu ba. Akwai ƙosawa. Magana in ta mutunci ko ta ma daɗi, in aka sake maimaitawa, aka sake maimaitawa, yadda muke karanta Fatiha, inda maganar mutum ne da yanzu an mance da ita. Wannan ya nuna maganar Allah ce. Ba wani mai zalaka, ba wani mai fasahar da ya isa ya zo da magana da za a shekara 10 ana maimaitawa mutane bata ishe su ba. Babu. Wannan sai Alkur'ani. Kullum Kullum sabunta yake, kullum sabunta yake. Gwargwadon yadda ka ji baya bayansa a ranka, to gwargwadon imaninka ne ya yi baya baya. Saboda maganar Allah ce. Allah ya datar da mu. Allah sai ya ce in huwa illa nadhirun mubin, shi ba kowa ba ne face mai gargaɗi mai bayyanar da gargadinsa. To sai Allah ya ce:
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi. Allah ce bayi ba da su yi dubi ba akan ikon Allah, mulkin Allah cikin sammai da ƙasa. Ka duba yadda Allah ke gudanar da abubuwa mana. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ce inda mu biyu muke gudanar da duniya da halittu, Allah ce da an samu baraka, da abubuwa sun jirkice. Kowace ƙasa da shugabanta, amma duk inda ka je sai ka samu baraka. Allah kuma shi kaɗai yake gudanar da kansa. Duk inda ka ga baraka, inda ya baka ka kula da wani ɓangare ne aka samu baraka.
Allahu akbar. Allahu
Eh, Allah ce ba za ku yi dubi ba ku ga ikon Allah, mulkin Allah fi malakuti samawati wal ardi, cikin mulkin samai da ƙasa. Kaga yadda abubuwa suke gudana, yadda aka sake iska da muke shaka a Bauchi, haka aka sake a Kano, haka aka sake a Gombe, haka aka sake a Nijar da sauran ƙasashe. Komi na tafiya daidai. Ba wani wadda Allah ya wakilta ya ce ya kula mishi da iskar da take kaɗawa a wajen China.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da akwai wadda aka bayar, da an samu tangarɗa. Allah ce ba ku lura da wannan ikon Allah, mulkin Allah a sama da ƙasa? Haka ne, da an samu tangarɗa.
Allah ne.
Idan ɗan adam ya samar da wani product nashi, to gwargwadon amfanin abin da ya samar ɗin, gwargwadon tsadarsa. Wannan ya sa mashin ya fi keke tsada, mota ta fi mashin tsada. To Allah in ya samar muku shi kuma, gwargwadon amfanin abin, gwargwadon arhan abu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ai duk amfanin da fetur yake da shi, kaga dai ruwa ya fi shi amfani, to sai ruwan ya fi fetur arha.
Allahu akbar. Allahu
Duk kuma amfanin da ruwa yake da shi, ai bai kai oxygen ba, to shi kuma sai ya fi ruwa arha.
Alhamdulillah.
Banda Allah akwai mai ma bayi haka? To inda mu muka samar da abu, abin in ya fi amfani to ya fi tsada. Eh, Allah ce ku dubi yadda mulki na yake gudana a sama da ƙasa, mulki na yadda yake gudana a sama da ƙasa. Allah ya ce wa khalaqallahu wa ma khalaqallahu min shay'in, da abin da duka Allah ya halitta, Allah ce ku yi nazari a kansa. Tumaki ne, inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Allah ce duk abin da na halitta, ku zura ido ku kalle shi, za ku ga ikon Allah tattare da shi. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Allah ce to tabbas ajalinsu, Allah ce ya kusa zuwa, ya lokaci kuma ya kusa karewa. Aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta an zo ƙarshen duniya. Ya an zo lokacin da ita ma duniyar za a sa mata kwado a rufe ta, shikenan an gama, an gama, sai kuma rayuwar lahira kawai. Waɗancan sun zo sun wuce, waɗancan sun zo sun wuce, waɗannan sun zo sun wuce. To daga mu wannan al'ummar in mun tafi, to ita ma duniyar an rufe ta. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Allah ce tabbas Ajalinsu ya kusa zuwa, komi ya kusa zuwa ƙarshe, alƙiyaman ta zo. Azifatul azifa, azifatul azifa. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Allah ce to da wani zance mutane da su yi imani bayan Alƙur'ani? In dai bayanan da Alƙur'ani ya zo da shi bai gamsar da mutum ba, Allah ce to wani bayani da a mai ya gamsu? Babu, babu. Allah ya sa mu cikin masu faɗakuwa. Allah ya ce man yudlilillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah kuma yakan bar su a cikin wuce gona da irinsu, shishiginsu, zaluncinsu. Allah ce su yi ta ɗimuwansu. Duk lokacin da kaga mutum maɓarnaci ne, a ɗimauce yake. Duk lokacin da kaga mutum a cikin saƙon Allah, to ruɗewa yayi. Ba abin da zai ba shi mafita a cikin saƙon Allah. Ba abin da zai ba shi mafita. Duk abin da kaga mutum ke yi, duk abin da kaga mutum ke yi, ba a taɓa samun mafita a cikin laifi ba. Ba a taɓa samun mafita a cikin laifi ba. Ba a taɓa samun mafita a cikin laifi. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce to yana barin su a cikin barnarsu. Allah ce suna ta ɗimuwarsu. Wadda Allah ya mishi gamdakatar ya tuba, to sai ya dawo ya tsaya akan hanya. Wadda kuma bai samu wannan dacen ba, to sai ta rayuwa a kiɗimensa, a cikin ɗimuwarsa. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayanka game da alkiyama, yaushe ne tsayawarta, yaushe za ta tsaya. In an yi magana ɗaya biyu sai su ce mishi ka gaya mana yaushe za a yi tashin alkiyama. In an yi magana ɗaya biyu su ce a gaya musu yaushe za a yi tashin alkiyama. Yas'alunaka, Allah ya ce suna tambayanka ayyana mursaha, yaushe ne lokacin tsayuwar alkiyama. Ba shi ba ne bismillahi majariha wa mursaha, jirgin Annabi Nuhu, in za a tafi sai a ce bismillahi, in da a tsaya sai a ce bismillahi. To yaushe ne alkiyamar za ta tsaya? Qul, Allah ya ce ka ce musu inna ma ilmuha inda rabbi, ilimin alkiyama yaushe za ta tashi yana wajen Ubangiji shi kaɗai. Mala'ikan da zai busa ƙahon da za a yi tashin alkiyama shi ma ba a gaya mishi yaushe zai busa ba. Allah ya ce kul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wadda zai iya bayyanar da lokacin in ba shi kaɗai ba. Wani ya ce ma ga ranan ga lokacin, Allah ya ce Allah shi kaɗai. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kaɗai yake banta da ilimi game da tashin alkiyama, yaushe za a yi tashin alkiyama, yaushe za a yi. Ya ce kai dai ka je ka yi ta aiki kawai, ka je ka yi ta aiki kawai, ka shirya mata, tana zuwa tana zuwa. Yaushe ne za a yi? Allah ce ka je ka yi ta aiki, za ta zo amma za ta zo. Allahu la ilaha
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illa huwa.
Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku ya tara ku a filin alkiyama. Allah ya ce la raiba fihi, wannan maganan Allah ya ce ba kokonto cikinta. Sai ya ce wa man asdaqu minallahi hadisan. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi da a haɗu, da a haɗu, da a haɗu, da a haɗu. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah zai haɗa ku a filin alkiyama. Allah ce wannan maganan ba kokonto cikinta. Allah ya ce kul inna ma ilmuha inda rabbi, ka ce ilimin alkiyama yana wajen Ubangijina. Yaushe za ta tsaya? Yaushe za a yi tashin duniya? Allah ya ce Ubangiji kaɗai ya sani. La yujalliha li waqtiha illa huwa, ba wadda ya isa ya bayyanar da lokacin ya ce ga lokacin sai shi ɗaya. Thaqulat fis samawati wal ardi, ta yi nauyi, ta gagari sammai da ƙasai. A ce ga wani mala'ika ya sani, ko ga wani mutum ya sani, ko ga wani mai hasashe ya sani, sama ta sani, ƙasa ya sani, Allah ce duk ya fi ƙarfinsu. To in ba Allah ya bayyanar ba, ko da isa ya gano? Yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Allah ce suna ta tambayanka kamar kana da nacin sai ka sani.
La ta'tikum illa bagta.
La ta'tikum illa bakta. Allah ce ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Ta'khudhuhum wa hum yakisimun. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wani ya tafi kasuwa, a kasuwan za a yi tashin alkiyama yana can. Wani za ta ritsa da shi ya saci mashin, bai isa gun sayarwa ba, za a tada alkiyama. Haka ne. Wani za a tada alkiyama yana ɗakin karuwa. Wani za a tada alkiyama yana karatun Alkur'ani. Wani yana masallaci. La ta'atikum illa bagta. Allah ce ba za ta zo ba sai kwatsam. To lokacin da manyan alamomin kuma suka bayyana, to shikenan. Nan kuma babu maganan tuba, babu maganan gyarawa. Kowa kawai ya ci gaba da yin abin da yake yi kafin a hargitsa mishi lissafi. La ta'atikum illa bagta. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Allah ce sun damu da tambayanka, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, yaushe ne za a yi tashin alkiyama, ka'annaka hafiyun anha, kaman kai din kana da nacin sai ka sani. Tunda Allah kaɗai ya sani, kuma ya gaya mishi ba wadda zai sani, shi kaɗai ne ya sani, to shi ma zai nace sai ya sani? Allah ce suna ta tambayanka kaman kai din kana da naci na bincike sai ka gano. Jama'a mun fahimta? Kamar ka samu malamin islamiyyan ku ne ka ce mishi yaushe za a yi World Cup, ina ruwansa da World Cup? Sai ka je ka tambayi wadda ya damu da wannan. To annabi shi ba an riga an gaya mishi cewa ba wadda ya sani, Allah shi ya ɓoye kayansa. Kun zo kun nace kuna ta roƙon shi. Allah ce kamar kai din kana da nacin sai ka sani. Ai wadda yake da nacin sanin abu shi zaka yi ta kira ka ce ya labarin abu kaza. Haka ne ko ba haka ba? To wadda bata shafe shi ba, ka kira shi ka ce mishi yaushe za a samu labarin abu kaza?
Allahu akbar.
Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha qul inna ma ilmuha indallah. Ka ce musu ilimin ta na gun Allah shi kadai. Ka ji yadda Allah ke nanatawa?
Na'am, na'am.
Ka ce musu ilimin na gun Allah shi kadai. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Allah ce sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Jama'a sai mu kwana a nan. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.